Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako, kashi na 25, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗinku. Bayan kaftin ya gama da Madam Bola ne ya shige mota ya ja ya bata a wajen. Madam Bola da sauri ta shigo restaurant tare da ƙwalla ma wani ɗanta kira, ta gaya masa ta kuma ba shi card ɗin Majid domin ya karanta mata da kyau. Saboda ko a mafarki ba ta taɓa jin za ta haɗu da wani makamancin wannan ba, bare ma ta yi magana da shi fuska da fuska. Abin ya ba ta mamaki sosai, ba don yau ba zubi ba, ta so ta yi kyakkyawan bincike ta ji me haɗin wannan hamshakin kaftin ɗin da Suhan. ‘Yan uwa, a nan ne muka tsaya yanzu, insha Allahu za mu ci gaba. A cikin motar tafiya kawai yake, amma sam hankalin shi baya jikin shi. Wani lokacin sai ya yi zargin kansa duk abin da ya faru, amma wani zuciyan ya ce masa ko ma yaya ne laifinta ya fi yawa, aurenka ne fa a kanta. Meye za ta fita ba tare da saninka ba? Idan wani abun ya je ya same ta yau a hannun mutumin nan fa, da ya kake gani? Zuciyarsa na masa zafi ya ce, wato aure da ke tsakanina da ita a banza ta ɗauke shi kenan. Wai wannan wani irin rashin sanin darajar aure ne, har a ce mata tana fita aikin dafe-dafe a cikin gidana ba tare da na sani ba, kuma ba tare da sani na ba. Ya taɓa baki, lallai an ma raina mun wayo. Cikin ransa yake magana yana girgiza kai don baƙin takaici da haushi da abin ya ishe shi. Ya buga kan sitiyarinsa da ƙarfi sai da ta yanke da kuka don razana fakin a gefen hanya. Bai ce komai ba ya fito ya buɗe ƙofar baya sa hannu ya finciko ta suka yi waje tare. A haka ya jefa ta ya kama hanya a fusace zai bar wajen. Ihu ta tsala tana bin bayan motarsa tana cewa, don Allah ka yi haƙuri. Na yi kuskure, ka yi haƙuri please, ka saurare ni. Kamar za ta shiɗe haka ta kame jikinta tana bin sa, shi ko ya hau dokin zuciya. Tana gani yana tafiya ta zube a ƙasa ta shiga ihu sosai cikin firgici tana cewa ya yi haƙuri, ba za ta sake ba. Tuni ya bar area wajen da shike ma ba jama'a sosai, hanyar wani estate ne. Ko nisa bai yi ba ya dakata ya kashe motar ya tsaya tare da kife kanshi a sitiyarin yana mai da numfashi. Wannan ne karo na farko da yake jin wani irin yanayi a rayuwarsa. Ya san ta yi masa laifi amma tausayinta na mugun kashe masa gwiwa, gaba ɗaya ya kasa gane kanshi. Wani zuciya ta ce masa ai in ita yarinya ce ma yau kun zama ɗaya tunda ka bar ta a nan kai tafiyarka ba tare da ka nuna mata laifinta ba. To ya za a yi ka kawo gyara kuma? Magana yake lailayawa a ran shi, daga bisani kawai ya juya kan mota ya koma inda take. Har yanzu tana ƙasa gwanin tausayi ta kame waje ɗaya tana kuka a hankali. Ganinsa ya sa ta miƙe a guje ta yo kan shi. A sanyaye ta zube kan gwiwarta gaban shi, tsabar kukan da ta ci da ƙyar kalmar haƙuri ke fita daga bakinta.
Shirin da ya yi mata ne ya sa ta daɗa tunawa. Ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi, ta kamo ƙafar shi. Ta ce, "Ka yi haƙuri, wallahi bana ƙara fita ban gaya maka ba, don Allah ka yi haƙuri." Sai ya lumshe idonsa don ya samu ƙarfin gwiwa. Daga nan ya ɗago ta yana riƙe da ita hannu bibbiyu, ya narka mata wannan fusatattun idanuwan nashi, bai ce mata komai ba. Ganin yanayinsa sai ya daɗa firgitar da ita. "Don Allah ka yi haƙuri, na tuba, ba zan ƙara ba." Ya dube ta cikin irin wani irin yanayi da zai iya fahimtar da kai yana cikin tashin hankali a zuciyar shi. Ya ɗan ja tsaki tare da zame hannun shi. Kamar dama haƙurin zai yi, amma ya fasa. Tuni ta juyo a haukace za ta sake taɓa shi, a nan ne ya juya. Ya ɗaura mata wani firgitaccen mari, sai da ta ɗauke jinta gaba ɗaya, wani dum kunnenta yake bata. Cikin tsawa ya ce, "Kar na sake jin kin ce na yi haƙuri a nan, saboda me? Haƙurin me za ki bani bayan baki san darajar kanki ba, bare abin da ke rataye a wuyanki na haƙƙin wasu?" Ya shaƙo ta a fusace ya ce, "Wato kina aiki a restaurant, kin taɓa gaya min haka?" Ta yi saurin girgiza kai cikin tsoro. Ya daɗa cewa, "Sannan kina fita ba tare da izini na ba daga gidana, zaman kanki kike ko?" Ta shiga bulbulan hawaye ɗaya na bin ɗaya gwanin tausayi. "To kin ga abin da ya faru da ke yau? Kin gani ko?" A nan muryarsa har yana rawa ya ce, "Wannan adalci kika yi mana kenan ko? Wai kin taɓa tunanin nauyin da ke kanki kuwa? Kin ma kawo tunanin wacce ta kawo ki zaman aure da ni? Me za ki ce mata, Suhan? Ki bani amsa." Ta yi saurin sunkuyar da kai tana kan hawaye. Ya ce, "Aje ni baki ɗauke ni mijinki ba, kuma ba zan iya zargar ki ba da wannan abin da kika yi, duk da cewa aurena yana kanki. To kuma momi na fa, baki damu da ita ba ko? Kin taɓa kawo tunanin yadda za ta ji yau idan da wani abu ya same ki? Kuma ta ji ke da kanki kike shiryawa baki sanar da kowa ba. Kina tunanin kina iya gaya mata matsalar ki ne? Ai da kin gaya mata matsalar ki, hakan duk ba zai faru ba. Da baki jawo mana wannan masifa ba." Cikin kuka har bakinta na rawa ta ce, "Na yi kuskure, ka yi haƙuri don Allah." Kallo kawai ya bi ta da shi ya ce, "Kin ga, ni ba zan ma iya zama da ke ba, maƙaryaciya mayaudariya. Na san duk abin da kike. Zan sanar da ita wadda ta yarda da ke halinki na asali. Kin ga daga nan sai ki samu abin da kike so, ki samu kuma a wajena ki ƙara gaba." A raunane ya faɗa irin abin ya dame shi ɗin nan. Masifa ya ci gaba da hassala mata kamar kamar zai sake watsa mata wani marin. Ita kam tun da ya kira sunan zai gaya ma mom, ta rusuna ƙasa tana kuka, bata ce masa uffan ba. Cikin ranta ta ce, "To ni ya zan yi? Na san inda na faɗa mom komai za ta taimake ni, amma Umma ba za ta karɓa hakan ba. Sabida na san za ta ce zai dawo min abin gori wata rana. Shi kuma ai bai taɓa bani matsayin mata a gidan shi ba. To me laifina don na je na nema mahaifiyata mafita? Ai ba zan bar Umma na ta mutu ba dan ina da auren shi ba. Ni ma dole ya zame min nima na yi aikin nan. Ba son raina ba ne, kamar yadda nake zama da shi ba a son raina ba." Wani zuciya ta ce mata, "A'a dai Suhan, duk da haka dai kin yi masa laifi mai girma, ke ce fa matarsa, ki tuna fa. Ko a yau kika mutu aljannarki na ƙarƙashin ƙafar shi. To kar wani matsayi ki ajiye wani matsayi a gefe, dole ki bashi darajarsa na mijinki. Kin yi kuskure. A nan wasu zafafan hawayen takaici mai dunƙule da ruɗani suka daɗa ɓulɓulo mata. Kaf ta daina jin masifar da yake saukewa a kanta kamar zai buge ta. Ita dai ta san ya ce zai sanar da Momi abin da ta yi kafin nan ya sake ta. Ko da ya juya zai tafi, bata iya cewa komai ba tsabar yanayin da ta tsinci kanta a ciki. Sai ta kasa ko tashi ta bi shi Kuka kawai take yi har ya sake jan motarsa ya tafi ya bar ta a nan. Majid ko da ya bar wajen a hankali yake tuƙi jiki ba ƙwari. Ya sani zuciyarsa gaba ɗaya ta yi rauni sannan kuma kansa ya ɗaure. Babu abin da ya fi ba shi haushi kamar yadda Suhan ta ɓoye masa komai shi da mum. A ganinsa koma me ke tsakaninsu tunda a ƙarƙashinsa take zama ya zama mata wajibi ta sanar da shi. Amma to me yasa ta yi min haka? Ya ɗan buga hannunsa a kan sitiyari. Idanunsa sun kaɗa, yanayinsa duk ya sauya lokaci guda. Tunani kawai yake amma ganin ba zai iya amsa tambayoyi da yawa a ran shi game da hukuncin da yake shirin yanke mata ba. Sai ya koma gefe kaɗan ya dakata da tuƙi ya gefen hanya ya tsaya. Danna control daga jikin motar ya yi sai wani madaidaicin screen ya bayyana a gabansa. Ya sauke seat ɗin shi baya kaɗan ya jingina kai sai ya yi dialing number mai taken Mahmud Mira. Bugu ɗaya ya ɗauka, wani kyakkyawan mutum ne ya bayyana tamkar bature, haka siffarsa yake, don kuwa sosai ya kere kaftin hasken fata. Da ganin environment ɗin da yake zaune ka san ba a ƙasa Najeriya yake ba. Gaisuwar kirki ba su yi ba ya ce, "Lafiya dai ko? Wai kuka kake yi Majid, me ya faru? Zara ce ko? Kai min magana mana, me yasa kake min irin wannan kallon?" Ya isa Mahmud ya kure shi da ido cikin damuwa. Shi kuwa kansa ya ɗan kautar gefe ya ɗaure fuska yana rarrashin zuciyar shi. Wai me yasa abu kaɗan yarinyar nan ta yi sai ya dame ni ne? Wannan fa ni take hukuntawa a haka. Ya raya take a ran shi jin Mahmud ya yi masa wannan tambayar. Sai ma ya daɗa rikicewa, da ƙyar ya ɗaure ya juya ya kalle shi. Sauke ajiyar zuciya idan kuwa Mahmud sai da ya ɗan ji wani iri da suka haɗa ido ya san Kaftin Majid ya kira shi irin wannan kira sai abu ya kai maƙura a zuciyarsa yake kiran shi. Bai ɓata lokaci ba ya sanar da Mahmud abin da ya faru, komai bai ɓoye masa ba. Sabida ya fara maganar ya soma jin nauyin da ke ƙirjinsa na raguwa. Ya ce, "Gaba ɗaya kaina ɗaure yake, ni kaina bai san me nake yi ba, ina so na fice daga wannan damuwar." Mahmud ya ɗan yi shiru na ɗan lokaci yana lailaye magana a ran shi. Baby ne a hannun shi, ya ajiye bebin a gado sannan ya juyo ya fuskanci Majid da ke lafiya a kan seat ɗin mota kamar mai shirin yin kuka ya ce, "Lallai wannan babban al'amari ne, amma bai kai ka ɗaga hankalinka ba haka Majid, ya kamata ka kwantar da hankalinka." Ya ce, "To Mahmud, ina jin ka ai." Mahmud ya gyara zama ya ce, "Majid, ka yi haƙuri, sai dai ka yi haƙuri da ni, amma ni dai a nan abin da zan gaya maka shine laifi kun riga da kun aikata shi. Ina magana dukanku, ban ce ita Suhan ba ta da laifi ba, amma fa ka sani naka ya fi yawa a ciki." Ya ɗan taka taɓe baki ya ce, "Amma ta yaya?" Ya ce, "Abin da nake son ka sani Mahmud, laifina guda ɗaya to." Mahmud ya tari numfashinsa da cewa, "Ai ka san duka ma laifinka ne, saboda kai ka fara kawo wannan matsalar gaba ɗayanta. Yanzu kuma har kai za ka ce za ka kai magana wajen mu, wai ina hankalinka ya je ne? Ya kamata fa ka samu nutsuwa, ka tsaya ka yi tunani." Ya shiru, daga bisani ya ce, "Ni fa kaina a kulle yake, ba zan iya wani tunani ba. Haushin komai nake ji, ina so komai ya ƙare." Mahmud ya ce, "To dakata na tambaye ka, ai tun farko mom ta gaya maka ta amince da yarinya, shi yasa take so ka zauna da ita a matsayin matarka." Ya ce, "Eh, amma ai na gaya maka yadda muka yi da Suhan ɗin." Ya ce, "To shi kenan, to asali wai me ya hana ka kwantar da hankalinka ka bi maganar mom ɗin kamar yadda ka saba da can baya? Na tabbata inda baka razanar da yarinyar nan ka takura mata har haka ba, ba za ta iya yin komai ba.
Za ta san darajar aurenku. Amma wannan abin da ka yi a matsayinka na mijinta, to shi ma zai sa ta yi watsi da kai a matsayinka namiji. Wallahi kuma da ka bi ta a hankali, ba yadda za a yi ta tafka ma wannan hauka. Ya ɗan taɓa baki bai ce komai ba. Mahmud ya ci gaba da maganarsa bai kula ba ya ce, sannan kuma an aura maka watsatsiya kake tunani bayan kai ka san komai, gashi yau da bakinka ka ce wani wawa ya yi yunƙurin yi mata fyaɗe. Abin ai gaba ɗaya ma bai kawo hankali ba, ta yaya yarinyar da za ta je neman na kanta ƙasƙantacce waje kamar shi? Ta yaya yarinyar da za ta je neman na kanta a ƙasƙantaccen waje kamar na siyar da abinci ba za ta fuskanci barazana irin haka ba? Me yasa kake tunani har za ta bar zuciyarta ya kai ta ga aikata wani abin? Ai a ganina wanda suka kashe zuciyarsu suke bin maza masu nema a wahale ba masu nema a wahala ba. In dai har za ta iya nema a wahale, to tabbas za ta iya jure komai. In kuwa ba za ta iya nema a wahala ba, a daɗi take so ta nema, to tabbas za ta iya aikin bin maza. Gaskiya na sha mamaki abin da ka faɗa sosai, sai ya min kamar ba kai ka aikata ba. Ina nufin kai da kake ba mu shawara kullum, ashe za ka bar kanka kana faɗa tarkon zuciya. Gaskiya dai abin da kai wa yarinyar nan gaskiya baka kyauta ba. Ya kamata ka fahimci komai game da ita. Majid ya ce okay, na ji, don baya so a ɗago masa nan ɗin. Amma ni gaskiya zan gaya ma mom, ba zan iya ɓoye mata komai ba. Mahmud ya murmushi saboda ya san Majid baya so ya buɗe zuciyarsa ne kawai ya duba abin da kyau. Amma ya san akwai ɓoyayyen al'amari. Akwai kuma abin da yake ji a kan Swan ɗin a ransa, amma bai gane ba tukunna. Mahmud ya ce ba komai, wannan kuma kai kaɗai, kuma in ka faɗa mata kai za ka ci gaba da jin jiki. Kai kanka ka san mom tana da dama da za ta yi fushi, na san dole in aka je warware magana, Swan ita ma za ta gaya mata abin da kai ma kake ɓoye mata game da zamanku. To me aka yi kenan ka rabu da ita sannan ka dasa mom wani abin a ranta? Maganar gaskiya laifinka za ta gani gaba ɗaya. Don haka ka kakka saki ma ka faɗa. Don wannan ai ƙaramar yarinya ce, yau aka ce tsoronka ya hana ta faɗan maka tana fita waje waje. Wallahi kowa zai yarda sai dai wanda bai ji labarin nan ba. Shiru kaftin ya yi bai ce komai ba. Mahmud na lura ya sani sarai maganar da ya mai ya taɓa ran shi, amma sam baya son ya nuna a fili, sai ya shiga rarrashinsa cikin sanyin murya ya ce, "Please ka nutsu mana, ya kamata dai ka gyara kuskuren ka Majid. Ko da Swan bata cika macen da kake so ba, amma ai ƙaddara ya haɗa ku zaman aure. Sai ka haƙura ka bar ma Allah komai, ka yi biyayya ma mahaifiyarka kamar yadda ka saba. A nan ne za ka ga sakamako mai kyau, ka tuna fa ba sauƙi, amma kuma komai in ka bi shi a hankali yana komawa mai sauƙi. Baka san me yasa take zuwa neman kuɗi ba. Shin ka taɓa tambayar ta ma gaskiyar abin da ya haɗa ta da shi a matsayinka na mijinta? Ya kamata fa ka daina irin wannan. Bai kamata ka dinga tunani tana aikata wani abu ba bayan baka tabbatar da hakan ba. Kana yaudarar kanka ne kawai. Ya kamata ka yi zuzzurfan tunani, ka je ka sa rayuwarka a wani yanayi da ba za ka ji daɗi ba nan gaba. A wannan lokacin zuciyarsa ya yi sanyi, muryarsa har yana rawa ya ce, "To yanzu me kake ƙoƙarin ka ci? Ni yanzu me zan yi mata?" Mahmud ya ajiyar zuciya ya ce, "Abin da nake so na ce shi ne, ba sai ka kai maganan nan ko ina ba, kuma wani maganar Saki ko rabuwa da ita bai taso ba. Ya kamata dai ka koya kanka yadda za ka zauna da matarka kuma ka nuna mata cewa yes, kai namijinta ne. Amma abin da kake yi yanzu ai ba adalci ba ne fi sabilillah. Ya kamata ka koma wajenta ka gyara da kanka tun kafin abu ya kwaɓe maka. Ya shiru bai ce komai ba dai sai yanzu zuciyarsa ya gama sanyi har yake iya kai wani tunani na daban zuciyarsa. Tunda ya auri Suhan ya kasa samu a zuciyarsa natsuwa, abubuwan da ya san ba zai iya aikata ma mace ba, amma ya aikata a kanta. Can ya ɗago ya ce, "Na gode abokina, ina tunanin zan tafi, an jima zan kira ka." Mahmud ya murmushi ya ce, "Ato, Allah ya ba da sa'a." Nan ya katse wayar ya maida shi position ɗinsa. Minti 2 bai ƙara ba ya juya ya koma wajen da ya barta. Suhan har yanzu dai tana durƙushe, ba abin da ke yawo a ƙwaƙwalwarta illa me zan ce ma Umma da Mom idan ya je ya faɗa musu abin da na aikata ma kaina yau. Yau na shiga uku. Ta ɗaura hannu a kai cikin firgita da ruɗani. Kuka take yi sosai har ta rasa me ke mata daɗi, gashi babu takalmi bare ɗan kwali a ƙafarta. Ɗan gefe da hanya ta koma ta takure gefe guda tana jiran makomarta. Har ga Allah ta sadaukar yau. Kanta a tsugune har yanzu tana kan jiran ko da ma wani abin hawa zai gifta. Don har ya shiru ne tun da ya bar wajen, wani motar kasuwa ne kawai ya wuce. Daga nan babu abin da ta sake gani. Yana yin fakin ya sauko bai ganta ba har sai da ya shiga dube-dube a ƙasa ya hango ta a takure. Ba wani ɓata lokaci ya yo kanta. Bata ankara ba ta ji an dafa ta, sai ta ɗago a ɗan tsorace, suna haɗa ido ya jawo hannunta ya shiga tafiya da ita ya maida ta mota. Daga nan babu wanda ya tanka har suka isa gida. Shiru tai tana bin sa a baya har suka haura sama. Ɗakinsa ya wuce bai ce mata komai ba, haka ita ma ta shige nata ɗakin. Lokacin 2 na rana, don haka wanka kawai ta yi ta ɗauro alwala ta yi sallah azahar ta kwanta, gashi babu jakanta bare ta ɗauki wayarta ta ce za ta kira su Umma. Shi ma kusan hakan ne, bayan ya samu dogon wanka ya yi sallah bai ci komai ba, haka ma bai motsa ba. Sai da ya sallar la'asar ɗinsa kafin ya fita can bayan wani rumfa da ke gadin yana zaune shiru shi da tunaninsa. Sosai yake jin ƙamshin gaskiya a cikin maganar Mahmud, duk da abin ya faru amma duk laifinsa ne, da kuma zai fi muni inda yau wani abu ya samu Suhana a hannun mutumin nan, Mom za ta yi fushi da shi in har ta ji abin da ya yi da Suhan. Bayan wani ɗan lokaci tashi ya fice gaba ɗaya a gidan, tana zaune a ɗaki gaba ɗaya ƙirjinta sai bugawa yake. Duk ta kasa nutsuwa, wani lokacin kuka takan yi in ta tuno da makomarta, musamman ma da ya kasance ba ta san me Majid yake nufi da ya dawo da ita gidan ba. Ɗan madaidaicin gown ta sa dark royal blue mai coat arms, ɗan ƙaramin igiya ne ya raba shi da hannun nata. Tsabar damuwa da ke damunta sai ta ɗaure sumar kanta duka baya. Knocking aka yi ta miƙe tsaye tana tsuru-tsuru, tsoro ne da fargaba tsam a cikin zuciyarta, da ƙyar ta ce, "Shigo." Ganin mai aiki ya sa hankalinta ya ɗan kwanta, ta ɗan rusuna ta gaishe ta tare da miƙa mata ɗan ƙaramin leda ta ce, "Aikenki ne yanzu aka kawo daga bakin gate." Suhan ta karɓa sannan ta juya ta fita. Ta buɗe ganin hijabinta da wayarta ta yi murmushin bazata, a gurguje ta ɗauka, a nan ne ta ga lokacin ma ƙarfe 6 na yamma. Missed call ɗin Anti Jamila ta bi ta ce, "Hello Anti." Da har za ta fashe da kuka sai kuma ta tsinkayi muryar Umma, tuni ta haɗiye kukanta ta ce, "Ai Umma ke ce da kanki, na ga kiran anti ne na ce bari na biyo na ji Ya jikin naki? Umma ta ce, da sauƙi Swan, dama ta ji ne ko dama so take ta ji ko za ki biyo. Ta ce, a Umma, dama ya dawo ne, shi yasa yau zan zauna a gida. Umma ta yi murmushi ta ce, okay, to sai da safe. Ta ce, a Umma, Anti Jamila fa? Umma ta ce, ai ba ta kusa, tana can waje an kira ta. Ɗan shiru ta sannan ta ce, to Allah ya ƙara sauƙi Umma, sai da safe. Anan ne suka yi sallama ta katse wayar tata. To uwa, a nan za mu dakata da wannan labari, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gabansa. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.